Sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin bidiyon. Mun gode.
Rahoton mutuwar mutane biyu tare da yin garkuwa da mutane da dama biyo bayan wani hari da 'yan bindiga suka kai a unguwar Bulus da ke cikin karamar hukumar Chikun ta jihar Kaduna. Daga cikin waɗanda aka yi garkuwa da su ɗin sun haɗa da wata mace da 'ya'yanta huɗu a lokacin da suke cin abinci a gida. Lamarin na zuwa ne kwanaki 4 da 'yan bindigan suka kai hari kan hanyar jirgin ƙasan Abuja zuwa Kaduna, wanda hakan ya sanadiyar mutuwar mutane takwas tare da raunata mutane 26. Harin ya jefa mazauna unguwar Bulus cikin firgici, inda mutane da dama suka taru domin jajanta wa junansu tare da buƙatar gwamnati ta inganta lamarin tsaro a yankin. Sace-sacen mutane a gonaki da gidaje da kuma hanyoyi domin neman kuɗin fansa ya zama ruwan dare a jihar Kaduna. A wani labarin kuma, 'yan bindiga sun kashe mutum guda a yankin kasuwar 'yan tumaki da ke karamar hukumar Dan Musa ta jihar Katsina. A jiya Juma'a ne da rana 'yan bindigar suka kai hari kasuwar, inda suka raunata 'yan kasuwa bakwai tare da sace mutane da dama a lokacin. 'Yan bindigar sun farmaki kasuwa ne da misalin ƙarfe 3 na yamma, inda suka dinga harbin kan mai uwa da wabi. Wata majiya ta tabbatar da kaiwa harin, inda ta ce an kashe mutane uku da kuma raunata mutane bakwai da kuma yin garkuwa da mutane da dama, inda suka tafi da su zuwa daji. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Katsina, SP Gambo Isa, ya tabbatar da faruwar lamarin ga gidan talabijin na Channels, sai dai ya ce mutum guda ne kawai aka kashe a lokacin. Kazalika ya ce 'yan kasuwa da dama a lokacin sun ranta a nakare domin tsira da ransu, wanda hakan ne ya ba wa 'yan bindigar daman ɗiban kayan abinci. Hukumar kashe gobara ta jihar Kano ta tabbatar da mutuwar wani yaro mai shekaru 20 mai suna Anas Idris, biyo bayan fadawa cikin kogi a yankin Jan Dutse na karamar hukumar Tudun Wada na jihar. Kakakin hukumar, Malam Saminu Abdullahi, shi ne ya tabbatar da faruwar lamarin a jiya da safe. A cewar sa, an kuɓutar da yaron a lokacin da ya fada, sai dai yana cikin mawuyacin hali, inda likitan ya tabbatar da mutuwarsa. Haka kuma ya ce an miƙa gawar matashin ga Bulaman Jan Dutse, Malam Kabiru Sarki, domin yi masa jana'iza. A wani labarin kuma, hukumar ta ce ta sami kiran gaggawa daga wani mutum mai suna Magan Muhammad Inuwa, inda ya bayyana musu cewa wani yaro mai shekaru 14 mai suna Usman Magaji ya fada cikin kogi a Maririn Farawa bayan ofishin 'yan sanda da ke karamar hukumar Kumbotso ta Kano. Hukumar ta ce an tsinto gawar yaron ne a cikin kogi bayan ya rasu, tuni kuma aka miƙa gawarsa ga shugaban ofishin 'yan sanda na Farawa.